Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya al'ummar Nijar, muna muku fata alheri. Yanzu za ku ji ƙarin haske dangance da tambayoyin da Alhaji Sani Ata yi ma ministan man na fetur, Sani Abba Yusuf, insha Allah, daga Aba Khalid.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi. Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Sunana Isa Musa Aba Khalid, wanda aka fi sani Aba Khalid, ɗan gwagwarmaya ɗaya daga cikin matasan Nijar. To, wani rikici yana so ya faru, cece kuce tsakanin matasan Nijar a cikin kafafen sada zumunta dangane da Alhaji Sani Atiya, député na Maradi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ma ministan man fetur wasu tambayoyi. Bai ba shi amsa daidai yadda talakawa suke so ba. Alhaji Sani Atiya ya tambayi ministan man fetur ya aka yi mai, ya kai minista, man fetur a Nijar ake huddo shi, gulbi ne daga sama na Allah. Ya za a yi a gina shi a cikin ƙasa amma a saida ma talakawa shi dala 100 da wani abu? 'Yan ƙasashen waje masu zawwa su sayi da motoci a saida musu shi a rabu a dala 40. To a nan talaka suke gani kamar ba a musu adalci ba. To nan zan ba ku amsa gwargwadon basiran da Allah ya bani, wanda suke ganin minista bai ba da amsa irin yadda ake buƙata ba. To, abu na farko, su 'yan kasuwa na ƙasashen waje ana so a yi kasuwanci da su, a kulle yarjejeniyar da za ta dawwama, ba daga mu ba har jikokinmu za su amfana da shi. Hujja ta biyu, duk wanda ya zo sayan kaya wurin ka a jimulce mota zai cika. Kasuwancin da za ka mushi, yanda za ka saida mushi ba daidai da yanda wanda ya zo sayan guda ɗaya ba, ba ɗaya ba ne, inda za ka yi adalci. Saboda wanda ya zo siye da yawa kana so ka mushi adalcin da zai dawwama yana siye a wurinka, hatta jikokinka sun ka saida mishi haka nan. Kenan Nijar tana so ta yi yarjejeniya da ƙasashen waje wanda za su yi man fetur, hatta jikokinmu na Nijar, ba mu ba ma. Tunda man fetur yanzu bai yiwuwa mu ci amfanin shi a yanzu. Yaushe ne aka hudo shi? Dukka ya wuce shekara 10 ne. Sannan kuma idan an hudda man fetur na ƙasa, wannan yake nuna dole ya yi arha a ƙasa. Saudi Arabia ita ce ƙasar da take hudda man fetur ya fi ko ina yawa a duniya, ganga miliyan 10. Amma man fetur yadda ake saida ma talakan Saudi shi ya yi na Nijar tsada. Ga Najeriya, ko Najeriya ma man fetur ɗin ai kusan yana dab da namu kusa dai, namu ya shi ɗan shi tsada, amma yanda suke hudda gangan in ka duba ko a Najeriya man yana hauhawa, yana ɗan tsada. Saboda haka ina jan hankalin matasan Nijar, ku yi haƙuri, za mu ci moriyar man fetur, amma ba yanzu ba. Abun da ya sa matasa suka rena man Nijar suna cewa ana saida shi da tsada, a nan Libya da Algeria suke. Su ko wannan ƙasashen, ƙasashe ne na farko sun fi mu kishi. Na biyu ƙasashe ne wanda suka shekaru aru aru, shekara 40 suna gina man fetur. An sata, an ci, an ƙoshi, an ba da, an biya bashi, an yi, to ya za a yi da shi? Zub da shi za a yi? Dole za su yi da ma talaka shi da arha. Saboda haka wannan shine amsar da zan ba ku matasa, ku yi haƙuri, za mu ci moriyar man fetur amma ba yanzu ba. Il faut la patience, mu yi haƙuri, lokaci ne in Allah ya yarda. Wannan shine amsar da zan ba ku a madadin ministan man fetur da kuke gani bai ba ku amsa daidai ba. Alhaji Sani Atiya, wannan shine amsar da ya kamata ka shi. Kai ɗan kasuwa ne, kuma mutane suna zawa daga ƙasar waje su yi sayayya a wurinka, kai kana taya ka saya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna tare da Aba Khalid.